Jamhuriyar Nijar ta sha alwashin bunƙasa harkokin noma da kiwo da zumar samar da wadataccen abinci ga jama'a. Shugaban Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum ya bayyana haka lokacin da yake jawabi wajen taron bikin makon manoma a garin Margu da ke jihar Dosso. Ga tsokacinsa.
Bana akwai wata étude da aka yi, wato sahihiya ce, an yi ta bisa tsari wanda babu karya ciki, ya nuna cewa wannan yankin na Nijar, ka doki daga Dogon Dutse ka je har Gaya, kuma ka yi yamma ka zo hannan Boboye, ka je ƙasar Filinge, ka je Margu, ka koma Gaya. Wannan yankin nan akwai hektar miliyon 2 wanda ake iya a yi aiki na gona, ba na damana kaɗai ba. Kuma akwai ruwa miliyar 600 ƙasa wanda mai yawan metar 5 zuwa metar 40 ake iya a same shi. Ashe kenan in muka ba ma ma'aikata na gona da na kiwo damar su samu kuɗi na jari wanda za su saka har su yi amfani da wannan ruwan, saboda akwai lantarki kuma har yau, lalle ba ƙasar Nijar kaɗai ba, yankin na namu na Afirka ta Yamma duk a nan wannan yankin na ake iya samu abinci wanda aka ci da shi. Kenan gwamnati a shirye take wannan fonds uku mu aiwatar: fonds de garantie, fonds de bonification des intérêts sur le crédit, fonds de prévoyance et d'atténuation des calamités.
Kalaman shugaban Jamhuriyar Nijar kenan Muhammad.